Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Yau abin da zan nuna muku shine yadda za ka dinga yin wannan, yadda za ka dinga sa, yadda za ka dinga yin rubutu. Idan ka yi rubutu, za a ga wannan hannun yana rubuta kaman a lokacin ne abun nan ɗin yake. Wannan rubutun akan yi ne sai a ɗauko hannun sai a sa, sai ya ga kaman tare ne, sai ya ga kaman hannun ne yake rubuta, amma ba hannun ne yake rubutawa ba. Rubutun ne za ka yi, in ka rubuta abin da kake da buƙatan ka rubuta, sai ka zo ka ɗauko hannun. Hannun akwai su kala-kala, da baƙin fata da farin fata. Za ka ɗauko hannun sai ka sa, sai ka ga yana rubutawa kaman da gaske, kaman da gaske hannun ne ya rubuta. Allah, in kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Ni ne naku Abba Gaye. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, ga yadda ake amfani da wannan application.
Da farko za ka shiga cikin Play Store. In ka shiga cikin Play Store, ka yi sauke shi akan wayarka, ka ga fuskan application ɗin nan, ka gan shi nan. To sai ka taɓa shi haka ka shiga cikin application ɗin ba idan ka sauke shi a kan wayarka. Bayan ka shiga cikin application ɗin haka, sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, zai buƙaci ka ɗan sa suna ko sunanka ko wani suna haka a nan gurin. In ka ɗan rubuta sunan haka, sai ka taɓa nan gurin haka. Ƙila na kai ba zai nuno maka haka ba, in ma ya nuno maka haka, sai ka taɓa nan gurin. Sai ka taɓa nan wajen rubutu ɗin nan, sai ka taɓa haka ka rubuta abin da kake da buƙatan ka rubuta. Kamar yanzu misali ka gama rubuta abin da kake da buƙata ka rubuta, sai ka taɓa nan gurin haka. Ka ga rubutun ya bayyana haka, za ka iya ka canza wannan farin, za kuma ka iya ka canza rubutun. Kamar yanzu bari idan ka taɓa nan gurin haka, za ka ga rubutun yana tafiya. Ka gani? To ka ga rubutun ya yi sauri-sauri haka, ya yi saurin rubuta. Idan kana son ya rubuta ma a hankali a hankali, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka ɗan taɓa rubutun haka, zai nuno maka haka, sai ka taɓa nan gurin haka. Nan gurin sai ka rubuta kamar 20 haka, ko 20 ko kuma 30. Yanzu to bari in yi abun nan ɗin shi ka gani. A gani yanzu yana tafiya a hankali a hankali a hankali yana rubutawa. Idan kana so ya rubuta maka haka, haka shine za ka yi. Kamar kuma idan kana so ka canza hannun, ya ka canza shi zuwa wani hannu daban, ko na baƙin fata ko na farin fata haka, sai ka taɓa nan gurin. Ka ga nan hannaye ne kala-kala wanda za ka zaɓa ka yi amfani da shi. Kaga yanzu ni na zaɓi wannan, to bari ka gani. Kaga ya canza. Idan kuma misali kana so ka yi magana ne a rubutun, ya zamana ana rubutawa kana magana, to za ka iya ka taɓa nan gurin. Idan kuma kana so ka ɗauko wata waƙa ne haka, rubutun na tafiya waƙa na tashi, sai ka taɓa nan gurin haka. Nan gurin shine gurin da za ka yi magana kawai, nan gurin kuma shine gurin da za ka ɗauko waƙa. To bari misali ina son ɗauko waƙa haka ko wani sauti da nake ke so ne amfani da shi haka, sai ka taɓa nan ɗin nan. To yanzu ka ga na ɗauko waƙan da nake da buƙata.
Burin duniya na ganni a tare da kai.
Haka dai idan kuma voice ne, magana ne za ka yi, Ba waƙa kake da buƙata ba, nan gurin ne za ka taɓa. Ka gan shi haka. Kaga yanzu bari in cire wannan waƙan da na sa. Kaga na cire shi. To wannan waƙan da bari ka gani. Sai ka taɓa OK. Sai ka yi maganan da kake da buƙata, kamar yanzu haka ina magana, ina recording gashi, ka gani. To idan ka gama maganan, ka gama komai da komai, sai ka taɓa nan. Ka gani, haka za ka yi. Idan ma waƙa ne ko biyu ko magana kake so ka yi, duk za ka iya ka yi. Amma kuma idan wannan rubutun baƙin nan kana so ka canza shi ya koma wani kala daban, sai ka taɓa rubutun haka. Duk a nan gurin ne duk za ka sassaita komai da komai. Sai ka taɓa nan haka idan rubutun kana so ka canza zuwa wani kala daban. Idan kuma wannan bangon kake so ka canza, kaman wannan farin background ɗin nan, in ba shi kake so ba, wani hoto kake da buƙata ka ɗauko ka sa, za ka ma iya ka ɗauko, sai ka taɓa nan haka. Kaga nan gurin shine wajen hoto, nan gurin shine wajen kala. To ni kala nake so in ɗauko, ba hoto ba. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa nan. Kaga ya canza kala. Sai ka taɓa OK. Idan yanzu misali ka gama komai da komai, kana so ka yi saving ɗinsa zuwa kan memorin ka, sai ka taɓa nan gurin haka. In ka taɓa haka, sai ka rubuta sunan bidiyon haka. Yanzu misali ka gama ka rubuta, sai ka taɓa nan ɗin nan. Kaga yanzu za a gan shi, yanzu yanzu za a gan shi a kan memorin ka. Yanzu yana ɗan searching, ka gani yana tafiya. Da ya gama za a gan shi a je ya je kan memorin ka, sai ka shikenan, sai ka amfani da shi a idan ma kana so ka buɗe ka gan shi a nan, to sai ka taɓa nan. Idan kuma kana so sai ka je kan memorin ka, bari in fita ka gani. Bari in shiga kan memorin nawa. Ka gan shi nan. Na riga na yi saving ɗinsa a nan. Sai ka
Ina fatan ka fahimci yadda ake amfani da wannan application. Da Allah, in kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Ta yadda da na ɗora sabon bidiyo na za a sanar da kai. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu kuma a cikin wani sabon bidiyon.